Amma yanda matsalar take shine zai ga wannan alamar da ke nuna cewa na ɓoye wata lamba ko kuma wasu lambobi. To a wannan bidiyon za mu tattauna ne akan yadda za ka iya ɓoye wannan ta yanda ko da an shigo WhatsApp ko shi ba za a gani ba, balantana a gane cewa ka ɓoye lamba.
A bidiyon mu na yau, kamar dai da muka saba, za mu tattauna ne akan wani sabon tsari da kamfanin WhatsApp suka fitar, wanda na tabbatar da cewa kaso 90 na cikin mutanen da ke amfani da manhajar WhatsApp za su ji daɗin wannan tsari.
Misali, kamar yadda kuke gani, bayan na buɗe kan WhatsApp ɗina, idan na shiga ɗaya daga cikin lambobina, idan na danna wannan wurin kamar yadda kuke gani, idan na ja ƙasa za ku ga wannan gurin da aka rubuta "lock chat". Bayan na danna shi, idan na ɗora security da ke kan wayana, to haka na nufin wannan lambar na ɓoye ta, ko da wani ya bincika cikin WhatsApp ɗina ba zai ga lambar ba. To amma yanda matsalar take shine zai ga wannan alamar da ke nuna cewa na ɓoye wata lamba ko kuma wasu lambobi. To a wannan bidiyon za mu tattauna ne akan yadda za ka iya ɓoye wannan ta yanda ko da an shigo WhatsApp ko shi ba za a gani ba, balantana a gane cewa ka ɓoye lamba.
To kamar dai da kuke gani, za ku ga cewa gashi na ɓoye lambar, amma idan na shigo ko kuma wani ya shiga cikin WhatsApp ɗina zai ga alamar da ke nuna cewa akwai wata lamba ko wasu lambobi da aka ɓoye. To yanzu za mu nuna muku yadda za ku iya ɓoye wannan alamar. Wanda misali idan mutum ya shigo cikin WhatsApp ɗinka gaba ɗaya, idan zai bincika WhatsApp ɗinka da duk lambobinka, ba zai ga lambar ba, amma kai za ka iya gano ta.
To mataki na biyu a nan shine, misali kamar kuke gani, bayan ka ɓoye lambar ka, to idan mutum ya shigo cikin WhatsApp ɗinka zai ga wani alama da ke nuna cewa ka ɓoye lamba. To ta yaya za ka ɓoye shi wannan alamar ta yadda mutum idan ya shigo WhatsApp shi ma ba zai gani ba, balantana ya fahimci cewa ka ɓoye lamba da dai sauransu? To mataki na farko shine za ka shiga cikin gurin kamar da kuke gani, sai ka sanya security na kan wayarka. Bayan ka sanya, zai nuno maka lambar kamar da kuke gani, to sai ka danna wannan ɗigo guda uku. Bayan ka danna, sai ka shiga wannan gurin, sai ka kunna wannan. Bayan ka kunna, sai ka danna wannan gurin. Anan zai baka dama ka sanya passcode wanda za ka iya ganewa ko suna. Misali anan ni dai kawai zan sa 1234. Bayan na gama sa kamar da kuke gani, sai in danna alamar next, sai in sake sanya lambobin nan da na sa, misali 1234. Bayan ka sanya shi kenan kawai, ka kunna shi kenan, to sai ka fita. Bayan ka fita, kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi na dawo WhatsApp ɗina. To duk in mutum zai shigo WhatsApp ɗinka ya bincika, duk inda zai bincika ba zai ga wannan lambar ba. To amma kai za ka iya gano ta. Yanda za ka gano lambar shine za ka danna wannan gurin kamar za ka yi research na wata lamba, sai ka sanya wancan code da ka sanya. Misali ni ai kun ga a baya na ce muku na sa 1234 ne, to sai ka sanya 1234. Bayan ka sanya, za ku ga gashi nan kawai kai tsaye zai buɗe maka. Idan ka shiga za ka ga lambar da ka ɓoye. Kuma kenan wannan hanya ce mai sauƙi, kuma idan ka bi wannan hanyar, mutum idan ya shigo cikin WhatsApp ɗinka zai bincika duka ba zai gano cewa ka ɓoye wata lamba ba. Sai kai idan ka sanya waɗannan code da ka sanya za ka iya gano lambobin da ka ɓoye ta wannan hanya. To wannan dai shine. Idan kuma kana so ka rufe, hanya ce mai sauƙi, kawai za ka danna wannan gurin kamar yadda kuke gani, sai ka danna nan sai ka rufe shi kenan ba tare da wani matsala ba. Sai ka dawo ka shiga cikin lambar, sai ka shiga wannan gurin, sai ka janyo ƙasa, shi ma nan sai ka rufe shi. To sai ka sanya wancan code 1234. Bayan ka sanya shi kenan, lambar za ta bayyana kamar yadda sauran lambobi suke bayyana. Idan kuma kana so ka ɓoye, sai ka bi wannan hanya da muka nuna muku. Kuma za ku iya sanya duk kala code ɗin da kuke so, ba wai iya 1234 ba kamar yadda na sa.
To ‘yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin shi, kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku yi following. Sannan idan kuna da tambaya, kuna da damar tambayar mu a comment. Mun gode.